بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine darasinmu na shida a wannan littafi mai albarka Mukhtasar Khalil, inda za mu tashi akan fasul. Wannan fasali ya zo yi mana bayani hal izalatin najasati an saubil musalli walau ɗarfi imamatihi wa badanihi wa makanihi. Hal izalatin najasati, shin yanzu gusar da najasa, idan ka ga najasa ka gusar da ita, an saubi musallin, ga tufan mai sallah, yana sallah sai ya ga najasa a tufansa, ya gusar da ita, walau ɗarfa imamatihi, ko da a gefen rawaninsa ne, sai ya ga najasa a gefen rawaninsa, wa badanihi, ko gefen jikinsa, ya gusar da najasan nan, wa makanihi, ko bigiran inda yake sallah din, ya gusar da najasa din. Shin la ɗarfi hasirin sunnatin aw wajibatin, sunna ne ko wajibi? Tambaya kenan. Ka gusar da najasa a jikinka ko tufanka ko gefen rawaninka ko bigiran inda kake sallah da ka ganta kana cikin sallah, to ka gusar da ita sunnatin sunna ne aw wajibatin ko wajiba? La ɗarfi asirihi, amma banda inda ka ga najasa a gefen asabarinka, a sasannin dama ne ko hagu, ko a gabanka ko a bayanka, ko a sasannin ƙasa wanda ka shimfiɗa wannan shimfiɗan taka, amma shimfiɗan nan mai tsarki ne. To da ka ga wannan najasa a jikin wannan tufa, shi wannan gusar da shi bai zama wajibi ba. To amma inda ka gani a jikinka ko a gefen rawaninka, wannan ka gusar da wannan najasa wajibi ne. In zakara, idan mutum ya tuna, wa ƙadara, kuma yana da iko akan gusar da ita ɗin. To kaga a nan wajen idan ya zamanto baka tuna ba ko fa sai bayan ka yi sallah, ka gama sallah. To in bayan ka riga ka yi sallah ne ka sallame, sai ka tuna, ah kai, a tufan nan da ka yi riga da sallah da ita, ashe akwai najasa, ko a wurin nan ko a gefen rawaninka ashe akwai najasa. To in akwai sauran lokaci, to ka sake sallah. Idan kuma san lokaci ya riga ya gushe, lokacin sallan ya riga ya wuce da lalurinta, to ba za a sake ba. Haka kuma wa ƙadara, kana da iko lokacin da ka ga najasan nan za ka iya gusar da ita. Idan baka da ikon gusar da wannan najasa ta kowane hali, to a nan ma ba komai. Sai sa ka ji malam ya ce a in zakara wa ƙadara. To kaga wannan kalma na in zakara wa ƙadara yana nuna maka cewa najasan nan da ka gani, na farko sai ka tuna sannan za ka gusar da ita. Kuma da ka tuna in akwai sauran lokaci, lokaci ya riga ya fita ba magana, sallah ta yi. Ha kuma kana da iko. To kaga in baka da iko, ko da akwai lokaci baka da iko gusar da najasa, ita ma sallah ta yi. Wa illa, idan kuma ba haka ba fa, lokacin da ka tuna lokaci bai gushe ba, kuma kana da iko gusar da najasan nan, a ada zuhuraini, ka sake azahar da al'asar lil isfirari a lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi. Misali, lokacin da ka yi azahar kai la'asar, to lokacin da ka tuna cewa ashe da ne azahar da ne la'asar akwai najasa a jikina ko a rigar nan da ne sallah ita, to amma lokacin rana ba ta riga ta yi fatsi-fatsi ba, ba ta riga ta faɗi ba. To lokacin rana ba ta riga ta faɗi ba, to ka sake azzuhuraini, azahar da la'asar, lil isfirari, har rana ta faɗi. Haka kuma idan magaruba ne da isha'i, sai ka tuna lokacin kuma alfijir bai riga ya keto ba, sai ka tuna cewa a ai magariba da isha'i da na yi, na yi su akwai najasa a jikina. To in alfijir bai riga ya keto ba, shi ma ka sake wannan magariba da isha'i. In ko alfijir ya riga ya keto, shi kenan yayi. Saboda daman duka wannan sharɗin su idan akwai sauran lokaci ne sakewa, in ba sauran lokacin shi kenan. Haka kuma in subahi ne, bayan ka sallar asuba rana bata riga ta tsinkayo ba, sai ka tuna, a ai sallar da ne asuba ashe akwai najasa a rigana ko a gefen inda ne sallah ko a jikina. To duka in ya zamanto cewa duka lokaci ne laluri bai riga wuce ba, sai a shafe. Khilafun, akwai saɓani. Ana ganin Za a sake ko da lokaci ya kubuce. Wasu kuma suna ganin a'a, ba za a sake ba in lokaci ya wuce. Amma mutumin da ya zamanto wanda ya tuna kuma yana da iko akan gusar da ita, ya tuna kuma yana da iko akan gusar da ita, bai gusar da ita din ba, to wannan shi zai sake sallah har abada. An gane ko? Mutumin da ya tuna najasa a jikinsa ko a rigarsa ko a wannan, sai ya tuna yana cikin yin sallah ko bayan ya gama sallah kuma ga sauran lokaci, to wannan wajibi ne gusar da wannan najasar har abada. Idan kuma mutum ya kasance shi ya gajiya ga barin gusar da najasar, ba zai iya gusar da najasar ba, ko shi ya manta bai tuna ba sai lokaci kuɓuce, to wannan idan ya tuna a lokaci ya sake, in kuma bai tuna ba sai da lokaci kuɓuce, to ba magana sakewa. Wasu kudaha, inda najasa ta faɗo mutum fi salatin a sallah mutum, sallah ta lalace. Kana sallah ne sai najasa ta faɗo maka ɗanya a cikin jikin mutum, ta rataye ga jikin shi, to wannan bata zamo an yi rangwame a kanta ba in ji akwai wani lokaci. Sai ka maza ka yanke sallan nan, ka je ka kusa da nisan, ka zo ka ci gaba da sallah in akwai lokacin laluri, mukutari ko laluri. Yawwa, in dai har kafin lokacin sallan ne kuce za a samu gwargwadon raka ɗaya, lalurinta bai fita ba, za a iya samun raka ɗaya, to isauri da najasa ta faɗo maka a jiki, ka wuce ka je ka gusar da najasan nan, ka zo ka ci gaba da sallah. Ka zikira ha fiha, kamar inda ka tuna najasan kana cikin sallah, to wannan sannan sallah ma ta lalace a nan gabaki ɗaya, saboda ka tuna ta kana cikin sallah. An gane ko? Ko ka ganta, to idan najasan ta zamo busassa ce, bata tabbata ba jikin naka, da ta faɗo jikinka sai ta faɗi ƙasa. An gane ko? Najasar busassa ce, ba ɗanya ba ce, kamar bayanan da muka yi ɗazu. In busassa ce najasan ta faɗo, kamar misali in kashin kana sallah ne sai tsuntsu ya ma kashi ya faɗo jikinka, to ga kashin nan a ɗanye da najasan, to wannan za ka sake sallah, kamar ka gusar da ita ka dawo a lokaci ka sake sallah. Idan kuma wani najasa ne, wani busasshen kashi ne aka rubo da mutum da shi, da ya bugi jikin shi sai ya faɗi, a to wannan an yi afuwa, saboda shi daman busasshe ne kuma bai allaka, bai rataya da jikin shi wannan mai sallah ɗin ba. Wannan la qablu biha, sallah bai ta lalace ba in mutum ya ce najasa kuma ya manta ta ya kusa da ita kafin ya harama, ko a'a, najasan ne kafin ka fara sallah sai ka ganta, nan duka an yafuwa. Aukarin asfala na alin fakala'a, ko a'a, najasan ka tuna ta ne tana ƙarƙashin takalminka, sai ka maza ka cire ta da ƙafanka, sai ka je kai sujjada, to nan sallah ta yi. Ka tuna akwai takalmi ne ka sa shi akwai najasa a cikin, sai kuma ka cire najasa takalmin ka wurgar da shi, to shikenan nan an yi afuwa, wannan shikenan. Wa ufiya amma ya asura, wa ufiya an yi rangwame amma ya asuru ga abin da ya wuyatu a kusa da shi. Najasa ce ta yi wahala, za ta wahala a kusa da ita. An gane ko? Ga najasa nan a jikin mutum, amma ya kusa da ita ba zai yiwu ba. An yi, an yi, an wanke, an wanke a jikin shi, ta ƙi fita. An wanke ta, an goge, an goge, ta ƙi fita. Ko a tufan shi an yi, an yi, sai dai ga tana ana ganta ba abin gana ɗin. To wa ufiya an yi rangwame shi wannan ka yi sallah saboda yanayin yadda ya kasance. Sai sa ka ce wa ufiya amma ya asuru, an yi afuwa ga najasan da ta wuyatu a kusa da ita. To a nan mafahumin wannan zance, kaga ba a yi afuwa ba ga najasar da bata wuyata a wanke ta ba. Najasar da ta zamanto za a iya kusa da ita da wuri, to wannan ba a yi afuwa ba. Ka hadasin mustankihin, menene najasan da ta wahala a kusa da ita? Malam ya ce maka, ya kama maka ka hadasin mustankihin, kamar mutumin da hadasi ne ya kama shi, kullum shi salsalboli ne, cikin fitsari yake, kullum cikin fitsari yake, dare da rana cikin fitsari yake, ko a dare da rana cikin mazi yake, ko dare da rana cikin rihi yake, to wannan sai alwala kawai. In yi alwala ɗaya ya ci gaba da ibada shi. Wa balali basurin, ko kuwa a damshi damshin basir ne yana ta fitowa ta duburan mutum, yana ɗigowa, yana ɗigowa, shi ma wannan an yi afuwa. Fi yadin, a hannun mutum, in ka surar raddu, idan ka yawaita mai da shi, kana ta mai da basir ɗin, kana yi, kana yana fitowa kana mai da shi, yana fitowa kana mai da shi, wannan duka an yi afuwa. Gashi damshi damshin shi a hannunka, a jikinka, kana ta tuttura basir ɗin a cikin duburan kana mai da shi, to shine wannan an yi afuwa. Shine wa balali basurin fi yadin in ka surar raddu.
Damshi damshin basir da ya yawa, kana ta mai da shi ya fito, kana ta mai da shi ya fito, an yi afuwa. Au saubin, koko a tufanka gashe ga dige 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 digen ruwan basir din na duburan mutum a tufan mutum, an yi afuwa. Wa saubi murl atan, sai aka kuma tufan mai shayar da nono, mace ne take shayar da nono, yaro nono, ga nono nan duk alga yana ɗiga a riganta da sauranta, an yi mata afuwa wurin sallah, ba komai, ta yi sallah da shi, an yi afuwa. Amma ta yi tahidu, ta yi ƙoƙari wurin gusar da shi wannan najasa ɗin nono ɗin, ta yi ƙoƙari ta ba da ƙoƙarinta wurin nusantar da baulin yaro ko turosan shi ko kashin shi ga jikinta ko tufanta. To wannan duka idan ya rinjaye ta, saboda kasancewan tana shayar da yaro ƙarami, ko da wani lokaci yaron na cikin fitsari yake, ko da lokaci yaron na cikin bayan gida yake, ta gusar, ta gusar, ta gusar, abin ya wuyatu. To wannan shi ma yana daga cikin wa'ufiya amma ya asura, yana daga cikin abin da aka yi rangwame saboda ya wuyata gusar da shi. Mace mai shayar da yaro nono, ko mata da suke ɗaukan yara shayarwa, ko da lokaci tufan cikin fitsari take saboda yara, ko da lokaci cikin kashi suke, ko da lokaci cikin zubar ruwan nono jikin ta yake, to wannan duka an yi afuwa. Duka waɗannan abubuwa, waɗannan fitsari da yara suke ko da lokacin, yana daga cikin abin da kawai za ta iya sallah da waɗannan tufa da rigar nan, duka yana daga cikin wa'ufiya amma ya asura. Wannan kenan. Saboda haka malam ke cewa wani dibalaha saubon li salati, amma tunda tana shayar da yaro, kana shayar da yara, ko da lokaci suna mata fitsari, in an so akan mustahabi, bale ce an so ta samu tufa ta ajiye a gefe don sallah. Idan za ta yi sallah ta ɗauko wannan riga ta sa, an so haka inda hali, in ba hali kuma shikenan an mata afuwa. Da waɗannan fitsari da yara suke da sauransu ko da lokaci, don wani fitsarin ma yara na iya bata sani ba, to da an yi afuwa. Ko yana iya yin wani kashin ma bata sani ba, to da a jikinta din duka an yi afuwa. Duka wannan kaga abu ne wanda ya wuya ta kusa da shi. To amma so ta samu tufa daban wanda ta yin ibadan da shi inda hana haka din. Wa duna dirhamin, kuma shi ne ta sannan ya zamanto wanda aka afuwa gare shi bai zamo ya wuce fakin dirhami ba. Wato abin da ake ce ma dirhami, kwandala, bakin kwandala ko sule 5, ko a gefen alfajari akwai wani tabo wanda yake kamar bakin ramin kwandala. Duk da da bata wuce nan ba an yi amfuwa. Min damin, na jini ne mutlaqan, kawai kowane irin jini ne, in dai bai wuce faɗin dirhami ba an yi afuwa. Jinin mutum ne, jinin dabba ne, shine kaja ce malak ce maka mutlaqan. Wa qayhin, an yi afuwa ga miki yawa, wasa didin da sarkami, dukkan su wasu ruwa ne da akwai jini a cikin su na kowane fuska, sai ya zamanto cewa an yi afuwa in dai bai wuce bakin dirhami ba. Wa bauli farasin ligazi, haka shi ma an yi afuwa ga bauli na doki. Kana tafiya kai mai kana zuwa a halin zuwa yaƙi, he doki na ma fitsari, ya ma tufa, ya ma fitsari a tufanka, an maka afuwa, ba komai, za a yi sallah akan shi, amma banda kashe shi, banda kuma alfajari a wannan magana da aka yi da jaki. Shi jaki fitsarinsa da alfajari wannan ba afuwa ba, amma doki an yi afuwa saboda shi abu ne wanda ake zuwa yaƙi da shi, ana halin yaƙi sai ma fitsari a tufa, an yi afuwa, duka yana ga cikin wa'ufiya. Amma mai ligazi ga wanda yake a halin yaƙi. To kaga a nan maganan malam wajen in dokin da kake amfani da shi ba na yaƙi ba ne, a gari ne dan yawon ka kawai kana gararan ba cikin yayi ma fitsari, kai gaira mafu ba ma afuwa ba, sai ka je ka wanke wannan tufa. Wannan ana magana ligazin ne ga wanda yake halin fagen fama na yaƙi, to shine aka ma wannan afuwa. Amma kai da ba halin yaƙi kake ba ma afuwa ba. Bi Allah harbin, a ƙasan gaba na kafirai, a ce ina ka samu zaka samu ruwan da aka wanke nan tufan, koko ana cikin halin yaƙi ana wannan, duka an yi afuwa. An gane ko? Amma banda idan ya zama to ma a yaƙin a ƙasar musulmai ne, a ƙasar musulmai ne wannan akwai kwanciyar hankali da za a iya samun abin da za ku da najasa ɗin. An gane ko? Wannan kenan. Wa asar zubabin, haka gurbin kuda, an yi afuwa ga gurbin kuda. Kuda ne sai ya tsalle ya nitsa a kashi sai ya ɗiga jikinka, sai gashi ga ta ɗigo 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 ɗigen sahun kuda a jikinka, a riganka, gashi na an gani ba a sani ba, ya ɗiga a nan, in ya je ya nitsa a wannan najasa sai faɗa jikinka, in ya nitsa a wannan zai gasu. To wannan duka shi ma an yi afuwa. An gane ko? Yawwa. Ka zubabin, kaman kuda shine wa asal zubabin, gurbin kuda, min azrati na turusu, sai ya zo ya tsaka shi sai ya fada jikinka. Wa mauli'a hijamati usiha, wa mauli'a, haka nan an yi afuwa ga bigiran najasa, bigiran ƙaho ko shaushawa da aka mutum, an ma mutum balle balle, an tsatsaga mai jikin shi, sai yan jini na ɗan yana yana shafewa, yana yana shafewa, to an mashi afuwa yana a halin sallah, ko a'a jini na taɓa rigar shi a halin sallah, an yi afuwa. Fa iza bari'a gasala, To ba dama ka sa ruwa ka wanke wannan jinin saboda bai warke ba. To amma idan ya warke, to ka wanke, ka sake, in ya warke ka sa ruwa ka wanke wannan jinin. Wa illa, idan kuma da ya warke sai baka wanke ba, gashi shi balle ballen da aka ma ko shoshawan ya warke, amma ka sa ruwa ka wanke wannan jinin sai baka wanke ba, kai sallah a ada, ka sake wannan sallah wanda kai sallah da wannan jinin bayan ya warke, amma fil lokacin, a lokaci. Kaga idan lokaci ya wuce, ita ma ba za ka sake ba. Abinda malam ke nufi a nan wajen, an maka balle balle, da aka maka balle balle sai ga najasa a jiki, sai ga jinin na zuba. To in dan jinin na dan zuzzuba, tunda bai riga warke ba, ba dama ka sa ruwa ka wanke, sai kai sallah, amma afuwa. Jini ne ai, najasa ne, amma afuwa. Ka ga najasa na fita jikinka, to afuwa ne. Sannan kuma rigar ka take taɓa wannan jinin, to shi ma da an yi afuwa, babu komai. To sai ya zamanto kuma balle ballin ya zo ya warke, amma ga jinin ya bu a sama. To kai je ka wanke, sai baka wanke ba, sai kai sallah. To in kai sallah, wannan sallah ka sake ta a lokaci, tunda abu ya warke ka ƙi wanke shi. To amma idan ya zamo bai warke ba, ai baka wanke ba har lokaci ya riga ya wuce, to nan an maka afuwa, ba za ka sake ba, tunda ya ce fil waqti, a lokaci. Wannan kenan. Wa wila bin nisyani, an fassaro Mudawwana, an fassaro Mudawwana da aka fahimto ta bin nisyani, cewa in ya manta wanki wanne, idan ya manta wankewa to zai sake, zai sake, ba zai, in lokaci ya riga ya wuce ba zai sake ba. Amma idan da gangan ne bayan ya warke ka wanke, kana ji kana gani, ka san wannan balle-balle da aka maka ya warke, ka wanke, ka ƙi wankewa, ka yi sallah da shi a haka da gangan, to wannan zaka sake wannan sallah har abada. Sai yasa ka ji mala ce wa wila bin nisyani, an fassaro Mudawwana, an fahimto Mudawwana bin nisyani, inda bayan ciwon ya warke kana zici zici ka wanke, kana zici zici ka wanke wannan jini, sai ka manta. To haka dai kai sallah, ga kuma lokaci ya kuce, to ba za ka sake ba. Shine ma'anan bin nisyani, an fassaro ne. Amma inda gangan ne kana sane ka wanke ka ƙi bayan ya warke, a to wannan za ka sake wannan sallah har abada. Wa bil idlaqi, ko kuma akan wawaitawan zance, wa bil idlaq, kama wakaɗi ne madarin haka, kamar ruwan tabo, ruwa ne na tabo gashi nan he fantsalan maka, to shi ma wannan an yi afuwa. Wa inika talatal azratu bil musibi, ko da shi wannan ruwan taɓon ya akwai kashi a cikin shi, ya cuɗanya da turoso kai da ya sama, an yi afuwa. La in gada bat, banda inda ya zamanto a mafi yawan ruwan taɓon kashi ne, mafi ruwan taɓon kashi ne. In ko ya zamanto a ruwan taɓon ba mai yawa ba ne, ya fi yawa, ɗan kashin ɗan kaɗan ne, sai ɗan fallatsan maka nan, an yi afuwa in ba halin gusar da shi. Duka ana magana ne a nan in ba halin gusarwa kuma ba ka da iko, to duka waɗannan an yi afuwa. Duk wannan karatu da malamin kawa, in ba halin gusarwa kuma ba ka da iko, to duka an yi afuwa. Wa zahiruha, mabayyanin zance da aka fassaro ga malam ɗan Rishidi, an gane ko? Wannan kenan. Malam ɗan Rishidi a wajen da aka yanco da aka fassaro zance daga gare shi, al'afu, an yi rangwame, an yi rangwame ga wannan najasa ta zuban maka. Wala in asaba ainuha, wala in asaba ainuha, banda inda shi tufan nashi ya sami ainihin najasan, ba a yi afuwa ba. Inda tufan naka kake da kake tafiya sai ainihin najasan ne tufan naka ta fada a ciki, ba ainihin ruwan taɓon ba, to nan babu afuwa. Wa zaili imra'atin, malai cewa waƙa zaili mur'atin, kaman gezan mace take tafiya, diya ko kuyanga, tufan nata bushashe ne, mudalin lisitiri, ta tsawaita saboda sitir ta al'auranta har ƙasa, tana tafiya he ya shafe najasa ya wuce, to waɗannan an yi afuwa. An gane ko? Saboda abin da ke bayan shi, bayan ta wuce, ƙasan da ya ta shafa bushashe can ya tsarkake shi. Kuma sannan tufan nata da take tafiya ɗin bushashe ne, ba ɗanye ba ne, ba lema a jikin shi. In akwai lema a jikin shi, to nan kuma kaga sai an gusar da wannan. Amma in ba lema, bushashe ne, sai ta zo ya wuce ta kan najasan ya tafi, to can gaba da zai tafi kuma ai ƙasan da zai shafa ɗahiri ne, zai gusar da shi. Wannan shine wa zailu imra'atin mudalin da sitiri. Wa rujulin bullet, wa rijilin, haka kuma mutum ne namiji ballat, wanda yake ya zo a siffa na ati na namiji, ya zo ya murrani da suka cuɗanye da ya damsasa, namiji ne tufan shi ballat.
ya damsasa da najasa, shi ma namiji ya tsawaita tufan shi ma saboda sutura. Misali, ka sa jallabiya, jallabiyar ta maka tana tafiya tana ɗan jan ƙasa, shi ma in ka cuɗe a inda najasa yake, to gaba kuma in ka tafi shi ma ɗahiri ne, shi ma an yi afuwa. Shine wa rajulun bullat yamurrani, ya suka cuɗe a wurin da yake gezan nasu ya cuɗe a wajen da yake busasshe ne, to an yi afuwa bi najisin da nasa. Kamar me? Ka ya bisu, kamar inda ya zama to najasan busasshe ne, kamar fitsari ne aka yi a waje sai wurin ya bushe, sai ka zo kauce tufanka tana ja nan, nan an yi afuwa. Shine bi najisin ya bisu, ya yi da musassa da najasa amma najasan busassa ne, ko kashi ne gashi nan ya bushe, aka zo aka wuce ta kanshi da wannan tufan ta goge shi, to an yi afuwa. Kuma gaban aka je ya tsarkake shi da rani, ya tsarkake shi bai ma ba da huda abin da ke bayansa. Wannan kenan. Wa huffin wa na'alin min rausi dawaban, haka an yi afuwa ga abin da ya wuya ta musar da shi na daga kuffi ko takalmi na kashin dabba ko bauliha ko baulin dabba ɗin, sai ya zamanto cewa ya shafa duka, mutum ya taka shi da hufin shi ko takalmin shi, an yi afuwa. In dulika, idan ya zamanto an goge shi, la gairihi, banda inda ya zamanto ba kashin dabba ba ne, kashin mutum ne. To in ya zama kashin mutum ne ba kashin dabba ba ne, to wannan an yi afuwa. Sai saka ya ce in dulika, in an shafe hufi din da takalmi din da kashi da boli da wani abu mai tsarki, misali da tufan naka ko takalminka ko hufin ka ya shafi kashi, sai aka samu ƙasa mai tsarki, sai aka goga shi a jikin takalmin, aka goga, ko ka samu takalmin aka goga, ka goga a ƙasa yana kafan ka, bayan ka taka kashin sai ka je ka samu najasa ƙasa mai tsarki, ka goga rigar na takalmin naka a ƙasa, ka gogoga ta ko hufin naka, to nan ya samu tsarki. Shine in dulika, idan ya zamanto an cuɗanya shi, la gairihi, amma banda inda ya zamanto ba kashin dabba ba ne kuma ba bawalin dabba ba ne. An gane ko? Yawwa, kaman jini da kashin ɗan adam ko kashin kare, to nan ba a yi afuwa ba. Fa ya kalu, sai ka tumbuke shi. Idan kashin mutum ka taka ko kashin kare ko jini, to nan ba a yi afuwa a ce ka samu ƙasa ka zuba ka ci gaba da yin sallah ba, ko a'a ka je ka yi sallah ba, ko a'a ka yi wata ibada ba. Fa ya kalu sai tumbuke shi. To amma in kashin na dabba ne ko wannan kashi fitsarin dabba ne ka taka da takalman ko hufi, to ka je in dulika ka samu turbaya ka goge, wannan an yi afuwa. Wannan kenan. Fa ya kalu masu, shi mai shafan sai ya tumbuke shi. Lama a ma'ahu, kuma a wurin ba ruwa tare da shi. To tunda ba ruwa tare da shi, waye taimamu, sai ya taimama a nan wajejen, sai ya taimama yi sallah. An gabatar da shi domin ya saboda tsarkin hadasi. An gane ko? Wannan kenan. Wakatara, shi malam Lami ya zaɓo min nafsi da kansa. In ka ji wakatara, ya zaɓo min nafsi da kansa kenan, ba zancen sauran malama ba. Malam Lami ya zaɓo da kanshi ilhaqu rajulil faqiri, an riskar da tufan wanda aka, takalmin wanda aka ma'afuwa ko hufin wanda aka ma'afuwa, wanda zai yi sallah saboda ga najasa a jikinta. Ilhaqu rajulil faqiri, kafan talaka wanda shi bai da halin da zai je sake wani kufi, bai da wani kufi, kufin guda ɗaya ne, bai da wani halin da zai sayar, shine ilhaqu rajulil faqiri. An riskar da kafan mutum talaka wanda ya gajiya ga riƙe wani kufi ko wani takalmi, to an yi afuwa ga abin da ya same shi na kashin dabba in dulika, idan an goge. Kaga nan da aka ce in dulika an goge an yi afuwa, to shi malam Lami ya zaɓo cewa wannan afuwa da aka ce an yi sai in ya kasance a takalmin talaka wanda bai da wani, da ya sa ƙasa ya goge ya goge, to an mushi afuwa. Shine wakatara malam Lahami ya zaɓo daga zancensa, ba daga zaɓen sauran maluma ba, cewa su sauran maluma sun tafi akan cewa idan an goge kashin dabba wanda ya halatta a ci, ɗahiri ne, a yi sallah da shi da sauransu. To amma shi malami ya ce ilhaqu rajul faqiri, an riskar da kafan talaka wanda shi kufin shi guda ɗaya ne, bai da halin da zai je so, amma mawadaci a abi fa. Wa fi gairihi, amma waninsa ba wanda ya zama mutumin shi mawadaci ne, yana da halin da zai sai wani da sauransu, to wannan sai ya goge ta, to an riskar da shi, shi ma yana daga cikin wannan. Shi wanda yake mawadaci ne, yana da hali na wani kufin ko ya goge, to za a riskar da shi shi ma da kafan talaka ko ba za a da shi ba. Wannan lilmuta akiri na kaulani, zance ya je guda biyu ga malaman da suka gabatu a cikin wannan Mas'ala guda biyu akan mafi rinjayen zance akan ɗaya. Wannan kenan. Saboda haka za mu tsaya nan a ƙaulani, mun zo kan darasi, za mu tashi darasinmu na gaba, wa'in alamarin, insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa wannan karatu da muke yi amfani da mu gabaki ɗaya, da mu da muke yi da waɗanda suke sauraro gabaki ɗaya. Wannan shine ƙarshen darasin nan namu na Mukhtasar Khalil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.